Jibash.
Yeah, boss.
Yanzu wannan injin, ko kuma in ce ita wannan motar, yanzu za ta yi worth nawa kenan a ci kuɗinta? Dan na ji kana cewa yanzu ma ta ci miliyan 35.
Basically yanzu motar nan, I think tana 35 million with the whole build da siyan motan da haɗa motan.
Da haɗa motar.
Yeah, so basically da ina amfani da normal stock engine ne. Zan nuna ma bambancin su da wannan da ɗayan zina da ke ciki. So da ina running like normal stock engine ne. Sai na zo ina making researches ina online. Sai nake ganin yawancin competition da ake a ƙasar waje, irin su South Africa, in zaka je event, suna switching engines sun su, ba same engine nan ba ne da yake bin motan, suna caccanjawa. To sai na ce in yanzu zan je wasa can, kar ka zo ka saba da motocinka na Najeriya, ka je can a baka motan da like za su tafi karfinka. So sai na sa a raina ina son haɗa motan. Ko lokacin da zan fara project ɗin nan, I think after aure na ne, na ma sa rai irin kai ba zan ma haɗa motan ba. So akwai wani competition da muke zuwa Ibadan. Shi akwai wani dan Lebanese da yake wasan motan, yana da irin ta da ya kashe mata kuɗi, I think tun 2020 ne ko 2021 ya yi building nashi, tun ma kafin rate ɗin dala ya yi tsada kamar yanzu. To da na ga motan shi ne, sai na makai na alkawarin cewa ni ma insha Allah with dedication Zan haɗa.
Kai ma insha Allah za ka haɗa.
In dai baka yi, ka san kowane abu da kake a rayuwar nan, in dai baka giving up kuma baka mutane hasada, za ga Allah yana buɗa ma hanya.
Za ka haɗa ta,
Ba in ka ce min zan yi owning motar nan in daga lokacin da muka yi competing da shi zuwa yanzu, in ka ce min zan iya sa siyan zan haɗa motar nan, zan ce ma kai karya ne, saboda ko lokacin cewa nake ya mutum zai ɗauki irin kuɗin nan, kuɗin ne ya zuba a jikin motar.
Miliyan 35 ka ce za ka haɗa mota. Ka gani da sauransu, dan Allah.
Saboda wannan injimin ma ba injimin Nissan ba ne, saboda motan Nissan ce.
Na gane.
Nissan ce, wannan injimin BMW ne. So komi a nan ba abin da muka siya a Najeriya ba ne, komi shipping din shi aka yi. Ko Ƙarfe ko noti za ka yi shipping, ka san in zai shigo Najeriya sai ka biya kuɗin shipping.
Aka kawo shi. Sai ka biya kuɗin sa.
So komi a nan gurin shipping din shi aka yi daga Wannan haka shine turbon mota.
Wannan shine turbo ɗin?
Wannan turbo ne.
Shine wannan ƙaran nan.
Wannan salansan Karan nan sai ga wuta yana fita. Yanzu salansan motan nan ne guda biyun nan ne, wannan wastegate, wannan salansan na turbon. To nan ne wutan ke fita daga guda biyun nan, ba ruwanka da salansa a baya. Sai kuma akwai manifold, akwai radiator cooling system da aka mata. Sai me suna wannan abun, bash bar. Wannan abun mun sa saboda akwai ran da ake testing motan abokina, saboda ba ni na hada wannan ba, saboda ni ban da knowledge akan akan hada turbo, Sai dai stock cars.
Wajen hada.
To abokina da ya hada da daddare, din garin jin daɗi yana so ya hau mota, muna wasa ƙarfe 12 na dare, bai ga bishiya ba, sai ya shiga bishiya. To bayan ya shiga bishiya, sai ya kawo wani basira, ya ce mu haɗa ƙarfe
So that in an daki bishiya, ko ma me ka daka a nan a nan wurin zai tsaya.
in ka daki ko me ka daka, ba zai affecting injin Saboda in damage ɗin nan ne, kuɗin ba zai yawa, amma once ya hau kan nan, ba ƙaramin kuɗi za a kashe ba.
Na gane.
Sai kuma gefen suspension, suspension ɗin ma ba normal suspension ba ne. In ka zo closely, za a ga cewa wannan ba wai fenti ba ne kawai, sunan su Wisefab angle kit. Wannan ko a Dubai, a Egypt, kowane international motorsport event da shi suke amfani. Yana da bala'in tsada, sai ma ka kai zaka iya wasa da shi ko a can wajen kafin ka ce zaka siya, saboda shi kadai I think 8 million naira kuɗin wasan wani motan wani ne ma.
Gaskiya da 8 million naira.
8 million naira yake kasa.
To fa kuna ji fa ana gaya muku cewa wannan dan abin shi kadai 8 million.
8 million naira. Amma ba wai dan an ce muku like kuɗaɗen abun ya baku tsoro ba. Everybody start from floor, so kar ka ji tsoron wai ka ji kuɗin abun ka ji tsoro.
Da kaɗan kaɗan ake farawa.
Da kaɗan kaɗan ne, kamar yaro ne, daga rarrafe daga rarrafe zaka je up.
Gaskiya ne, da rarrafe ake tafi, gaskiya ne.
So don't feel like discouraged saboda kuɗin da aka kashe wa motan zaka fara. Ko ni ba daga nan na fara ba, I think I started from buying a car of 200,000 haka.
Gaskiya ne, da mota kana haɗa ta, kana haɗa ta.
A hankali a hankali a hankali, tana tafiya Tana tafiya.
Gaskiya.
So abin da aka mata kenan. Shocks din ma ba normal shocks bane. Shocks din cost like a million point five.
Abin da akwai wani abu da yake ban mamaki a nan wurin shine wajen giyarta cikin motar nan, wanda nake so ka gane mu dan yi a dan yi mana bayani a kansa saboda masu kallo su kansu yawa su kalla. Zan yi cewa kai ita wannan abin menene ita ne?
Wannan shi hydraulic handbrake ne. Da shi ake tsaida mota.
Okay, handbrake ne.
Eh.
Da shi yake saboda tsabar gudu.
Da shi ake Sabon to gudun motan dole ka samu yadda za ka dinga rage gudun mota. So anan muna da clusters, wannan buttons ne na amfani. Motan tana nan kamar jirgi ne, to sai ka daddanna button ake tada ta.
Kai.
Za ka daddanna button ka daddanna button. Kowane button a nan yana da aiki. Akwai na headlight, akwai na ignition, akwai na ruwa. Yana da aikinsa.
Sai ka ce jirgin sama.
Yana nan ma, zan ce ma wannan kamar jirgin sama ne ma a cikin mota.
Sai a din kunna haka ko
Saboda akwai ɗaya, akwai na fan, akwai na petrol, akwai na ethanol, saboda man da nake amfani na gaya ma man jirgi So at times muna mixing like 80% na ethanol, sai 20% na mai.
Na jirgin sama ne, eh. Na mai.
Sai ka kunna ethanol din saboda motan ta sani, saboda in ba kunna button nan ba, motan ba za ta yi wasa ba.
Ina gane.
Akwai na anti-lag kuma, motan za ta dinga harbin bindiga kata.
Tau Tana harbi kamar AK-47.
Tau, har da harbi.
In ka kashe shi, akwai launch control. So kowane button a nan gurin yana da amfani. Akwai fanka, in ba kunna fanka ba motan za ta yi zafi. Wannan na ruwa ne shi kuma. Wannan kuma shine push to start button.
Na gane.
Wannan ma yana aiki akan boost. Wannan ma boost ɗin.
Wannan kuma fa shi?
Wannan shine giyan mota, amma ba normal giya bane shi.
Ai na ga alama.
Shi ma shifter ne, daban ne.
Amma giyoyin ta ita ma biyar ɗin ne ko huɗu?
Wannan giya biyar ne. Amma daɗin giyan, saboda ba normal gearbox bane, ko motan kana giya biyar ka sa mata reverse, ba abin da zai faru da giyan.
Za ta juya kuma?
Za ta yi ta abin da yake sai, saboda ai giyan ba normal gearbox bane da ke jikin motan asali.
Wannan harka, wannan harka.
So ko ka sa, ka san akwai normal mota da in ka sa ta a reverse tana tafiya, za ka ci gearbox. To wannan ba za ka ci ba, lafiya lau za ka iya ƙara maida ta 5. Za ka cire ta a reverse ɗin ka maida ta 5. Amma ka san in dai kana tafiya da mota ka jefa ta a reverse, akwai da ta cize kafin ta shiga reverse.
Na gane.
Yeah, sai wannan wannan switch ɗin kuma shine na ruwa, saboda in ka kunna ruwan sai ka yi directing ɗin shi.
Kuma in aka tsaya kuma
Za ka buɗe shi kamar ruwa ne ko yadda ruwa ke fita a tap zai je gaba sai ya watsa.
Sai je ta sai watsa.
Sai ya watsa akan radiator.
Ana yin parking kuma shikenan sai a kakkashe.
Kana yi komi za a kashe komi, ba za ka manta da komi ba.
Eh, sai a kakkashe.
Wannan kuma Kill ne.
Dole.
Wannan kamar kill switch ne na motan, kashe fa za ka kashe wutan.
Wutan.
Kowane wuta da ke motan in ka sa kill In ka yi haka ka dawo da mukullin.
To idan ka kunna ta haka fa?
Haka kenan kowane wuta zai fito.
To tashin ta ba ita baki bane haka?
Ita ba key bane, ba ta da key.
To in ka dawo da shi haka sai ta ya?
Yanzu haka kawai sai ka danna button ɗin sai ta tashi.
Oh, sai mutum ya danna wannan button ɗin.
Sai ka danna button ɗin zai tashi.
Kai.
Wannan kuma shine link ECU, brain box ɗinta kenan. Brain box ɗin nan kaɗai
Na ji kun ce brain box ɗin ma miliyan.
4.5 million.
Wannan ɗan abin miliyan wajen 5 da wani abu.
Wannan abin nan da
Wai miliyan 4 da wani abu.
Miliyan 4,800 da shipping kenan da kawo shi.
Inna lillahi.
Wannan cable ɗin kuma shine ake amfani ake connecting da wannan da laptop ɗinka ma brain box ɗin.
Oh.
Kowane lokaci za ka yi wasa, za ka yi setting in weather tana da zafi, akwai da za ka dudduba a laptop ka yi setting.
Za ka dudduba, eh.
Za ka yi setting. Ko me za ka yi sai ka sa mata laptop kafin ka yi wasa.
Ka ji wata harka fa. Kuna da ji fa. Komai ma mai zai a nan shi kanshi har brain box ma sai an saka laptop.
Sai an sa Sai an sa laptop.
An duba a ga zafi yayi yawa ne, eh, za mu je ta baya.
Sai mu je ta baya nuna
So bari mu zo mu ga kuma wani abin mamakin za a buɗe mana watan boot ɗin nata. Idan shi kuma aka buɗe shi inda tankin yake ne nan.
Inda Nan ne inda tankin man yake.
Eh, amma kuma za mu zo mu ga wani abu ne fa na daban fa, ba abin da aka saba gani ba. Tunda
Nan ne tankin man yake. Mun cire, mun yi weight reduction da tankin da ya zo da motan saboda in case in wuta ko wani abu ya tashi, za a ga komi, saboda pipe ɗin man duka yana cikin motan, za a ga inda akwai matsala. Ka san at times like kana wasa, maybe pipe ɗinka ya fashe, mai na zuba, ba za ka sani ba, ta kama da wuta. Baka san daga ina wutan ya tashi ba. So ga tankin man, wannan ne tankin.
Wannan shine tankin. Kuma shi wannan tankin, abin da nake faɗa, haka ake yin shi daga can Turai ko kuwa?
Wannan tankin. Daga Turai ne, daga Turai na siyo shi.
Eh, ni na gan shi a tsare yake ba.
Daga Turai ne na siyo shi. Wannan ma daga Turai ne, wannan ma, amma ana locally ana making su a nan.
Local.
But ba na siya, ni na fi son in siya daga can saboda baya leaking mai.
Baya leaking.
Yawanci wanda ake ana yana yawan zubar da mai.
Wannan shine wurin manta nan kuma ruwa.
Wannan Wannan ruwa ne na cooling.
Na cooling. Wato in ta yi zafi wannan zai dinga fita.
Temperature In ta yi zafi za ka kunna wannan button da na nuna ma. In ka kunna button nan, sai ka buɗe wannan hose ɗin nan, sai ruwan ya, amma ruwan ya ƙare za ta yi zafi. So once ka gama wasa ka faka, za a sa ruwa da ice ya ɗan yi cooling.
Da kankara ma.
Da kankara.
Tun ta da cooling din sosai. To ai wannan sai an haɗa mata da ice block ɗin.
Eh, saboda
Kai.
Sai da ice block.
Wannan kai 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 kai.
Nan kuma akwai perform da take da guda biyu. Sai ga wani abu nan, wannan shi ake kira shaking button. Ko da man da ke cikin nan ya ƙare, wanda yake cikin nan zai iya ma wasa.
Wata ita dai wannan motar ba wani maganan wurin zaman mutane.
A mutum biyu ne kawai.
Kawai mutum biyu a gaba.
Mutum biyu ne.
Ga batirin ta nan a nan, kana ganin shi a fili.
Yana bayan ka, ba sai ka yi nisa ba. Wayannan kuma su ne Sparco race seats. Wannan seat ɗin kaɗai I think $1,005. That's like almost 2 million naira now.
Seat ɗin zama kawai.
Seats ɗin.
Kuɗin wata mota ke.
Su ma da Su ma they are very light.
Waɗansu motocin ma ke.
In ka kalla daga bayan za ka gan shi kamar plastic.
Eh, kamar kamar roba.
Shi ma bai da So basically shine duk kuma body kits ɗin ma ba a nan bane. Bumper mota.
Kai. Masha Allah. Wannan harka. To yanzu kamar misali a ce yanzu irin wannan a Jabash, idan aka a ce irin aka yi wasa guda ɗaya, sau na ga komai tsada. Komai tsada. To kuma na ga da kun shiga cikin filin na an koje an koje, a ƙarshe fa kawai sai in ga taya kawai taya ya yi kusa ce ta mutu.
Eh, dama taya yana fashewa ai, saboda kana wasa da shi ne ai. So a drift ba ruwanka da na gaba. Na gaba sai yayi losing grip ne kake canja, amma baya kullum ana canja.
Shi na baya dole ne sai an canza
Ko like 1 minute 25 seconds, wasu tayoyin suna 2 minutes. Highest tire lifespan ɗin shi a wasa minti 2 ne.
Ko ya yake, ko sabo Dan ne ƙasa.
Gashi nan. Zan so ku ga wannan sunan ma, gashi ga tukuna Jebash ɗin.
An yi engraving sunan ne a cikin
Ga ta nan. Na gane. To ba damuwa, masu kallo dai muna tare da ku da cikin wannan shirin namu. Zamu dan tafi rabin lokaci, kuma in muka je muka dan da zamu zauna ne mu tattauna mu ji daga ina Jebash ya fara, daga ina ya miƙe, da nasarori da ƙalubale duk dai a cikin wannan shirin namu dai za ku ji na follow ku zauna.